بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فاستقيموا إليه واستغفروه، وويل للمشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatarwa da duniya cewa kowa halitta ce, komi halitta ne, shi kaɗai ne kawai wanda ya yi halitta, kuma kowa ana buƙatar ya bauta wa Allah, shi kaɗai ne kawai abun bauta. Idan muka duba a halittu gaba ɗaya, ba a yi halittar da ta kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. A girma da kima da daraja da baiwa da kyau da tsari ba a yi kamarsa ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware a cikin mutane, sai ya yi annabawa, ya yi manzanni, sannan ya zaɓi wasu daga ciki bayin Allah masu imani, salihai, waliyai. To wani idan bin Allahnsa ya kai wajen kula da tauhidi, sai kuma a dawo a canfa shi, ko kuma a riƙa karrama shi, ko kuma a riƙa ɗaukaka shi sama da matsayin da Allah ya aje shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya isa ya ce ga iya ƙimar darajar da yake da ita sai dai Allah. Komi kwatancenka, duk yanda za ka yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka rage masa wani abu, don darajarsa ta kai inda sai Allah kaɗai ya san iyakacinta. Amma fa ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne, ba a bauta masa. Shi ya zo don ya karantar da yanda za a bauta wa Allah ne, shi ma Allah yake wa bauta. Mutum ne Allah ya zaɓa daga cikin bayinsa, ba kuma mutum ne kamar kowa ba. Wannan sharri ne da ake yi wa ahli sunnati wal jama'a, wai sun ce ai mutum ne kamar kowa. To wannan ba su suka faɗi cewa mutum ne, Allah ne. Kuma Allah ya aiko wanda aka aiko ɗin, shi ɗin shi ya faɗa, ya ce ka gaya wa duniya kai mutum ne, amma fa Allah ya fifita ka akan dukkan wani mutum, ba mutumin da yake da darajarka. Wannan shine abin da ake yi wa mutane shubuha da shi, sai a ce makiya Annabi ne, ba sa son manzon Allah, suna ce masa mutum kamar kowa. Ai babu wani malamin sunna da zai ce wa Annabi mutum kamar kowa, sai dai ya ce masa mutum, don ba aljani ba ne, ba mala'iki ba ne, ba bishiya ba ce, ba dabba ba ne, ba ƙasa ba ne, ba sama ba ne, ba Allah ba ne. Mutum ne haifaffe wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa salsalar haihuwarsa ta fito daga tsatson Abdullahi ɗan Abdulmuttalibi da kuma Aminatu ‘yar Wahabu. Waɗannan su ne mahaifansa wanda Allah ya yi musu baiwa, wanda har aka ce haramun ne akan duk wata mai aihuwa a ce ta haifi kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aminatu ce aka ba wannan baiwa. Duk wata mai tsugunawa ta aihu, an haramta masa ta haifi wanda ya kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za a yi ba, ba a yi ba da. Kuma ba wani uba da ya samu ɗa irin Abdullahi, don shi ya haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimun nabiyina, wanda shine cikamakin annabawa, ya ce la nabiyya ba'di, ba annabi bayana. To kasancewar haka, mutane sukan ɗauki daraja ta Allah sai su ba mutane. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bayyana wa mutane matsayinka, kar ka ɓoye. Kaga Annabi Isa ma haka suka ɗaukaka shi, suka kai shi matsayin Allah, a'a ɗan Allah, a'a shi. To sai lokacin da ya zo yana jariri, abin da ya fara ce musu, qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Kaga bai ce bi walidayya ba, bi walidati.
Walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kaga shi ma ɗan na Maryamu ne, amma sai suke ce masa ɗan Allah. Limaza? Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqahu bila abin. Don Allah ya halicce shi ba da uba ba. To ai Allah yana iya yin ba uwar ba uban ma, don yayi Annabi Adamu ba uwa ba uba, don an yi uwa akwai. Ai wannan bai kai mamaki ba ma. Mamaki kai mamakin wanda aka yi shi ba uwa ba uba, bai zama abun mamaki ba, bai zama ɗan Allah ba, sai wanda ga uwarsa. To kaga a nan laifin sai yayi yawa. To in aka ce ɗan Allah ne, Nana Maryamu ko matar Allah ce? Kaga kafircin ya girma. To shi yasa ya ce musu ni bawan Allah ne. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan inkari Allah yake, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa. Ya ƙulu ta'ala: qul ya Muhammadu li ha'ula'il mukaththibina al-mushrikina, ka gaya wa waɗannan masu ƙaryata tauhidi, masu ƙaryata alƙur'ani, al-mushrikina, mushrikai waɗanda suke yin shirka wajen ainihin maganganunsu, shirka wajen ayyukansu, shirka wajen mu'amalarsu da ibadat ɗinsu. Ka ce musu inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Ka gani? Ka gaya musu ni mutum ne. Kul inna ma ana basharun, ka ce musu ni fa mutum ne, mislukum, wanda aka halicce shi irin, amma daraja ta ta ɗara taku. Don me? Yuha ilayya, ni ana mun wahayi, kai ba a ma. To shi yasa wasu sai sun dage, wasu ma sai sun yi fito na fito, sun yi gasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya ce shi ma jiya da daddare an mar wahayi. Ku duba yadda makaryata suka yawa yanzu a duniya. Kowace so take ta mallaki matan unguwarsu, sai ta ce ita sai ya dace. Wallahi jiya ba tare da Annabi muka yi hira, muka raba dare. Kaji makaryaciya, ki rasa wanda zaki yi ƙarya sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kazama da ke Aisha, tunda Annabi ya koma ga Allah bai dawo sun yi hira ba sai ke. Hafsa bai dawo sun yi hira ba, Ummu Salma bai dawo sun yi hira ba, Abubakar abokinsa, Umar, Usmanu, Aliyu, Talha, Abu Ubaida, su wa'annan sahabbai gaba ɗaya ba wanda Annabi ya dawo musu suka yi hira sai ke. Tana ta ƙarya wai an aiko ta, har ma an ba ta umarni ta gaya wa mutanen unguwan nan da mutanen garin nan, wallahi yanzu kaza ya yi yawa, a daina kaza, a bar wai ita ma annabiya kenan take so ta zama. Sai ka gana taruwa sai ya da.
Sai da ƙarya.
Eh, to Allah ya kare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai aka yi masa wahayi, shi kuma baya wahayi, sai dai ya karantar. To kuma ya gama karantarwa ya tafi, bai ɓoye komi ba. To bai dawo ya yi maka me? Ya dawo ya miki me? Ya gama abun da aka kawo shi duniya don shi. Daga ranar da aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, addini ya cika. Sahabbai suna murna, an Abubakar Siddiq yana kuka, ya ce ai babu yanda za a yi abu a ce ya ƙare, ya cika kai, face sai tawayarsa ta zo. In aka ce ya cika, to nan gaba kuma za a yi ta tauye shi. Ba ga irin tauyewar ba. Sunna lokacin da sahabbai ne suke yin ta, ita ce zalla. Ƙur'ani sanda ake aiki da shi, da shi ake aiki zalla. A ko'ina ƙur'ani ne, teburin shari'a ƙur'ani ne, wajen kasuwanci ƙur'ani ne, mu'amalar aure ƙur'ani ne, mu'amalar zamantakewar maƙwabtaka ƙur'ani ne, majalisin malamai ƙur'ani ne, majalisin 'yan kasuwa, group ɗin 'yan kasuwa ƙur'ani ne, masu shugabanci da ƙur'ani suke aiki. A lokacin ya zama kawai aikin addinin ne zalla. To da aka ce ya cika fa, ana tafiya ana tauye shi, ana tauye shi. Shi yasa Abubakar ya ce in ka ji abu ya cika, to lokacin tawayarsa ya kusa. Sannan kuma tun da addini ya cika, to fa za a raba mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya halicce shi ne dama don ya zo ya isar da sako, ya kuma gama isarwa, mai zai zauna ya mana a nan? To kuma ya isar ya koma. Wanda daga wannan ayar fa ba a ƙara wata ba, sai dai ayar da Allah yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ku ji tsoron wani yini zai zo, ku daina ƙarya. Haka kawai ka wayi gari ka ce ka yi mafarki Annabi ya zo ya aike ka. To ya kamar mutum ne fa ya fita daga gidansa zai je kasuwa, sai ya manta makulli. Sai.
Sai ya dawo ya aiki wani yaro, je gida ka ɗauko mu makulli. Annabi ya manta aya kenan, sai yanzu zai dawo ya gaya ma ka zo ka isar da wata aya na manta. Allah ya ɗauke shi daga duniya a matsayin ya manta wani abu, bayan sai da ya shaida wa Allah, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, qad ballagtu risala. Allah ka shaida, Allah ka shaida, na isar da sako, ban rage komi ba. Sannan yanzu kwanan nan a son loko ina ne ina ne, wai a Najeriya, wai ai ya dawo ya manta wani abu, ya tuna musu, wai su zo su isar.
Ƙarya suke.
Bayan ya ce ma faradna fil kitabi min shay, ba mu rage komi ba a cikin Alkur'ani, sai yanzu ne wata kafira ta fito ta ce wai ita ma ai annabi ya zo ya aiko ta.
Ko Fatiha ba ta iya.
Wallahi mata, ku ji tsoron Allah. Zuwa wajen sayyadan nan kafirai ne, zuwa gurinsu haɗari ne. Suna yi wa annabin Allah ƙarya. Man ta'ammadal kadhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da zai ganganta ƙarya, yayi ƙarya da gangan wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuskure ba, ba ainihin galadi ba, da gangan ka yi wa annabi ƙarya, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum ya nemi gun zamansa a wuta, ɗan wuta ne. Mutane nawa ne suke wa annabi ƙarya? Wai wani fa kiwo yake, wai ya haɗu da annabi akan tsauni. Wai annabi ya ce masa, to in ka koma gida ka riƙa sa carbinka a ruwa, duk wanda suka kawo ma ziyara suka sha ruwan yan aljanna ne. Kawai ya riƙa jiƙa wa mutane dattin carbi.
Ya tafi gida ne
Ana ta bashi kuɗi.
Eh, sai mutum ya je sai a zuba mar.
daji dama.
Akwai wani a nan yamma da mu ba a daɗe ba, wai su ma da daddare annabi ya zo ya sha ruwa a dirom ɗinsu. Dirom ɗinsu ne fa aka sha ruwa aka wuce, kamar dirom ɗin masallacin nan, wai annabi sai ya biyo ta nan, sai ya tsaya, sai ya sha ruwa.
Maƙaryata ne.
To shi kenan aka zo ana gaya wa jama'a, kowa sai ya zo. Da suka ga za a shanye ruwan, sai suka riƙa hurawa kamar yadda ake wa ruwan Zamzam.
Naira 50 50.
Eh, duk wanda ya zo yanzu kan fa maganar ruwan nan, tabarrukin ruwan annabi, sauran ruwa, ragowar ruwan annabi ka zo nema, eh to kawo Yobe. Ana Yobe Yobe har aka koma 1000.
Wallahi tallahi.
In ruwan kuma ba zai kare ba, daga an ga yayi rabi sai a kwarara ruwa, sai a ƙara cika durom ɗin.
To sai
Aka rinka sawa mutane kamar ruwan Zamzam. Yau ko Makka in ka je ruwan Zamzam saya ake? Don Allah, a Makka in ka je harami ka shiga, in kana so za ka murɗa duk famfon cikin harami Zamzam ne. Amma ka taɓa ji an ce kawo kuɗi?
Su dama 'yan neman kuɗi ne na nan.
Eh, amma su suka tsaya kawai suka yi ƙarya, suka ce annabi ya sha ruwan don su samu kuɗi. Suka riƙa sai da kowa ya zo da gora, sai ya koma gida kuma sai juya a randarsa. Ya ce to ɗa'am ndiyam fa to on ko koɗo silmini to on dokkormo nder ɗam na wuro. Eh, wannan ruwan cikin gida ne don ragowar annabi ne. In baƙo ya zo shi akwai randar da ake bashi daban don kajirowa shi ki kar ya samu albarkar annabi. Kai mutane. Wannan fa ita ce ƙarya ƙage da ake yi wa annabi. Duk ‘yan wuta ne wallahi. Mai son su ma in yayi wasa, inda gangan yake yi, ya san irin hadisan nan, ya yarda ya gaskata su, to ya ƙaryata annabi da ya ce ya cika sako, ya ƙaryata Allah da ya ce ya cika sako. Sako ya cika, sannan wani ƙazami ya dawo ya ce ga ragowar wani abu annabi ya bari. Yana so ya ce mana ya fi annabi kenan, yanzu zai ƙara wa annabi aiki. To kul, ka ce musu, inna ma ana basharu, ni mutum ne, yuha mislukum, kamar yanda kuke da uwa da uba haka nake, yuha ilayya, sai dai an mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahidun, cewa abun bautarku shine abun bauta guda ɗaya. Kada ku bauta wa kowa sai shi Allah ɗin nan. Shi wannan ibada la kama menene? La kama ta'budunahu bil asnami wal andadi wal arbabil mutafarriqina, innama Allahu ilahun wahid. Allah ɗaya yake tilo. Shi kaɗai zaka kira in ka firgita, shi kaɗai zaka roƙa in ka tashi addu'a, shi kaɗai zaka yi yanka da sunansa, shi kaɗai zaka firgita ka kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bismillahi, subhanallahi, ya salam, ya karim, ya rahim. Kada ka yadda ka kira wani don bai halicce ka ba. Kada ka kira, kar ka roƙi wani a addu'a don bai halicce ka ba, bai halicci abin da zai baka ba. In za ka roƙi wata halitta, to ya zama abin da take iya yi ne. Kamar kana so ka ɗan sha ruwa, don Allah ne taimaka mun da ₦10 in sai fiya wata. Wannan abin da zai iya yi ne. Amma ka ɗaga hannu, mutum yana kabari ya mutu, ya shehuwa ne, ya waye, ya waye.
Baya nan? Ko ya mala'ika wane, ya nabiyu wane, ya rasulu wane, ya waliyu wane, ya salihu wane. Wannan wanen zai iya zowa? Ba fa a yankinku yake ba, kabarin ma in za ka je gun kabarin sai ka biya jirgin sama ko mota, ka yi kwanaki kafin ka iso. Wai shine a nan za ka yi addu'a wai ya amsa maka. Ka manta Allah, ka rena Allah.
Allah saka.
Wannan shine kafirci da shirka da ake hana mutane yi. Amma idan ka matsa, ka matsa, sai a ce wannan ku rabu da shi, ɗan izala ne. To wallahi za a je lahira a ga wane ne zare, wane ne abawa. Ranar raba zare da abawa tana tafe. Yauwa, waɗanda suke rikita ka, su hana ka bin tauhidi, su hana ka bin Allah, su hana ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗora ka kana bin waɗansu maƙaryata, sai mutum ya sauka ya yi ta baku falalolin waɗansu shehunai, sannan ya riƙa nuna muku wannan falalar kuma shi ma fa yana da irinta. Ku tara mar hadaya, ku tara mar kasa. Akwai waliyan ƙarya wanda in ya zo ya sauka a yankinku, wai shi baya cin abinci amma zai sa albarka.
Kwano ya fi 100.
Eh, kowa idan ya kawo, shi baya cin hatsi ai. Nama in ka kawo guda huɗu a kai, in ya ɗau ɗaya sai ya rufe.
Ya isa.
Wancan kwanon ma ya ɗau ɗaya. Kuma kwanuka kowa garin so ake kawo a sa albarka. Don Allah tsoka 100, duk inda ka ci tsoka 100 baka ƙoshi ba.
Wallahi na ƙoshi sai ruwa.
Sai a ce wallahi bai ci, tun da ya zo garin nan baya cin abinci. In muka kai mar yanda muka kai abincin haka muke tarda shi. Yo tsoka ta fi 100 ya ci? Yo ko kura aka bata tsoka 100 ai za ta rayu.
Wallahi
Eh?
Wallahi.
Kuma wai shi wali ne, bai cin abinci, wallahi bai cin abinci. To wani fa cinyar kaza ya ɗora ya janye ta. Wani kafaɗar kaza ya janye ta. Amma don bai taɓa shinkawar ba, bai taɓa dawar ka ba, wai shi bai cin abinci, waliyi ne. Yo wannan walittakar Malam Musa ma in ya samu zai yi irin ta.
Wallahi.
To Allah ya sauke. Ya kamata mu kiyaye wallahi, mu san suwaye malamai, mu san menene gaskiya, mu san menene ƙarya. Kuma duk yawanci jahilci yake hana mutane. An ce a yi karatu an ƙi, kuma in za ka yi karatu sai ka je gurin irinsu.
Wallahi tallahi.
In ka wuni kana karatu ana ɗora ka akan bidi'a, ba za a fito zalla a nuna ma girman Allah ba, a fito zalla a nuna ma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin sahabbai, matsayin Qur'ani, matsayin hadisai, sai dai matsayin falala ta shehuwa ne, falala ta waliwa ne, falala ta gausi kaiwa ne. Wannan ku daina wasa da shi. Ai in bai yadda ba Allah ma baya yi. Wai in bai yadda ba Allah ma baya yi. Ku nemi yardarsa sai Allah ya yarda da ku. Kaci ba. Wannan fa kana jin ana faɗi, akwai littattafai na nan abun a rubuce haka yake, kuma aƙida ce mummuna tana nan ana yaɗa ta. Allah ka kare mu. To shine ya ce kar ku bauta wa Allah tare da waɗannan al'asnamu gumaka, wal andadu da kishiyoyi, wal arbabu da ubangijanni. Wai kai baka da mai gida? Kai kam a wani matsayi kake? Mun kasa gane maka.
Annabi.
Sai ya ce wani kamar mane matsayi a addini? Wai ya ce ani musulmi ne. Na ji a musulunci waye ubangidanka?
Manzon Allah.
Arbab. Waye rabbu naka? Ya ce Ubangiji mana. Ya ce a bayan shi. Ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce a bayan shi mai gidanka wai wanda zai sada ka da annabi, ya sada ka da Allah, ya sada ka da aljanna, ya kare ka daga shiga wuta. Ya ce wa'annan ɗin to ba su isa ba ne. Ya ce a'a, ina dole sai ka samu direba wanda zai kai ka gunsu. Ya ce to ni kam su kaɗai na riƙe, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce ai duk wanda ya mutu bai da ɗariƙa to ba zai gano inda Allah yake ba, balle har ya samu aljanna, ba zai gano inda annabi yake ba, balle har ya tashi tare da shi, wai sai ka yi ɗariƙa. Don Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ya aiko shi ya zama annabi?
Allah.
To Allah ya aiko shi da ɗariƙa? Akwai ta Alƙur'ani?
Babu.
Shi kuma ya yi bayaninta, akwai ta a hadisansa?
Babu.
To su ba su san da haka ba, sai kai yanzu zaka ce sai an yi ta sannan a shiga aljanna. Sai sahabbai sun yi? Abubakar me ya ɗariƙarsa? Umar fa? Usmanu? Aliyu? Sauran sahabban nan 10 da aka ce yan aljanna ne, wa'inda suka yi bai'atu Ridwan, wanda aka ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara, wa mene ɗariƙarsu? Sannan ahlu badarin da Allah ya ce ittala ala ahli badarin faqala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, me ɗariƙarsu?
As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar radiyallahu anhum har zuwa ƙarshe. Me ɗariƙa su? Dukkan su fa musulunci ne, addinin musulunci ne kawai suka yi. Sannan waye suke bi? Allah da annabi. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sannan a ce wa man yushaqiqir rasula har zuwa ƙarshe. Ayoyi ga sunan ƙarara wanda suke tabbatar da duk wanda ya riƙi wannan aƙida ta Allah da annabinsa zai samu aljanna ko bai kira kowa ba. Allah da annabi su kasa sai an kawo wani dottijo daga wani wuri.
Tsoho ne malam.
Fi sabilillahi fa.
Tsoho ne.
Wannan magana tana da zafi, in ba mai son ka ba, ba wanda zai iya sai da rayuwarsa ya gaya ma ita wallahi.
Insha Allah.
Wani ko an bashi mota ba zai iya fita yanzu ya faɗi wannan, saboda ba Allah yake tsoro ba. Akwai wayanda yake tsoro za a ce ya saba wa tafiya. Allah ya ganar da mu. To shi yasa ya ce waɗannan innamallahu ilahu wahidun, Allah shine kawai guda tilo. Kun taɓa jin mutum zai shiga musulunci an ce masa kul la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Shehu wani waliyullah? Kun taɓa ji?
Ko kaɗan.
Duk arnin da zai musulunta in an ce masa la ilaha illallah, sai a ce ma Muhammadun Rasulullah, sai a ce ka zama musulmi. To yanzu kuma ni da aka haife ni a haka, babana haka ya faɗi, kakan kakan kakanni na duka haka suka faɗi, ni ma haka na zo na faɗi, wai a ce har yanzu musulunci na bai cika ba sai na haɗa da wani. Eh? Rena maka hankali yayi, wai zo a baka, sai ka tuɓe hula gaban wani mara tsarki, wai ya shafa, wai ya sa maka albarka. Sai ce to an baka, kuma an shiga ba a fita. Eh, kar ka yadda ka fita, in an shiga ba a fita, ka ji fa.
Ba a ziyarta wani malami.
Eh, duk wani malami, shehin malami, duk karatunsa, kar ka yadda ka je gunsa in ba mai wannan ɗariƙan ba.
Zai gaya mai gaskiya.
To yanzu wannan fi sabilillah ba an ce in baka yi sauran wa'anda suke bi Allah da annabi duka kafirai ne fa kenan. Sai mai bin wannan ɗariƙar kawai. To waye annabinta? Don addini sai da annabi, sai da mursali, sai da littafi. To ita wannan ɗariƙar me littafin ta? Ƙur'ani dai babu ita a ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma a cikin sunnarsa, hadisansa kakaf, ko ka ki Allah da annabi ka san babu. To waye annabin wannan? Shaidani ne. Allah ka kare mu. To don haka fastaghfiru ilaihi, fastaqimu kai ilaihi, ku daidaita, ku yi saiti, ku miƙe zat zuwa ga Allah. Kar ka yadda kana tafiya kana bin hanyar Allah Siratul Mustaqim, wanda kullum roƙon Allah muke, Allah ya samu tabbata a kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, kai kadai ne abun bautar mu, wa iyyaka nasta'in, gunka kadai muke neman taimako, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu akan tafarkinka madaidaici, kar mu saki tafarkinka mu kama tafarkin waɗansu shaidanu. Kullum fa a sallah haka yake faɗi, kuma ya fito sai ya karyata. Ihdinas siratal mustaqim. Wace siratal mustaqim? Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kai ni'ima a kansu, ghairil maghdubi, banda waɗanda kake fushi da su. Don duk wanda yake wa saƙon Allah kishiya, Allah yana fushi da shi. Su ne Yahudu da Nasara, shine ghairil maghdubi alaihim wala dallin, banda batattu. Al maghdubi alaihim su ne Nasara, Yahudu, ad-dallina su ne ainihin batattu Nasarawa. To duk mutumin da ya kauce wa siratul mustaqim ya bi wata hanya, to yayi koyi da waɗancan ad-dallina al-maghdubi alaihim, Yahudu da Nasara. Allah ka kare mu. To sannan sai ce fastaqimu ilaihi, ku daidaita zuwa ga Allah. Duk abin da zaka nema, ka nema abun Allah, in dai ala zaharil gaibi ne, in dai a fake ne. Me yasa sai ya tashi ya tafi gun likita kuma an ce ya bar Shehu? To likita kam in naje, ba ga likitan gani ba? Waye ya ce mu je gun likita? Waye ce mu sha magani? Waye ce mu shafa magani? Waye ce mu shaƙa magani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu duk abin da annabi ya ce ba ma cewa bai da kyau. Domin annabi ya ce tadawu ibadallah. Bayin Allah, ku yi magani. Allah bai halicci ciwo ba sai da ya masa magani, sai dai in kai baka sani ba, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suka san magunguna sai su ba ku magani. Halal ne, neman magani halal ne, tsafi ne haramun. Maganin sai ka san irin wani magani za ka sha.
Maganin sai ki san wane irin magani za ki sha. Mai ba da maganin sai ka san waye shi, boka ne ko malam boka. An yarda akwai bishiyar da in ka sassaƙenta ka jiƙa, wannan ruwan yana faɗa da ƙwayoyin cutar irin ciwonka. In ya je zai narkar da wayannan ƙwayoyin, sai ka samu lafiya. Akwai wanda in aka murza ganyen aka shafa a guri, zai faɗa da ƙwayoyin cutar da yake ciwon, sai ciwon ya mutu. Akwai wanda kuma idan mutum ya ainihin goga shi akan rauni, raunin idan akwai waɗansu ƙwayoyin cuta, gurin zai tsotse ya ƙame, wannan ƙwayoyin cutan ba za su yi tasiri su yi yaɗo. Duka wannan shari'a ta yadda. Annabi an masa rotsi, an gasa kaban tabarma, an sa tokar a gurin don jini ya tsaya. An duk magunguna na halal an yadda ka yi, ka sha ko ka shafa. Amma abin da za a ce ka ɗaura, ba abin da zai same ka, to gunki ne. Don Allah, in ka ɗaura guru, ciki ya shiga, menene to yake?
Yana wajen jiki.
To shi wai kasancewa kusa da kai, duk abin da ya zo zai faɗa da shi. Wannan ba Allah ba ne? Gunki ne. Ba wani abu da zai iya yi. In har da gaske ne, wannan ɓawon da aka tufka a jiƙa shi a sha, in maganin gaske ne. Amma a ce rataya shi a jikinka, ko sa ƙarƙashin filonka, ko ɗaure a gashin kanki, ki yi kitso a kai, ki ɗaura a ɗan kwalinki, ki sa a fan ɗinki, ki yi ka, duk tsafi ake koya muku, shirka ne. Ga addu'o'i kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi addu'a akan cututtukan da suke damunka ko suke damun waninka. Ka roƙi Allah akan bala'in da kake tsoro kar ya tinkaro ka ko kar ya tinkaro ku. Ku yi addu'a akan bala'in da ya mamaye ku. Akwai addu'o'i waɗanda suke ta ayoyin Alƙur'ani, akwai addu'o'i waɗanda ake yin su da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya halatta mace ta yi addu'a, namiji ya yi addu'a, yara a umurce su da yin addu'a, a ɗora su akan kaɗaita Allah. Kada ku yadda ku riƙa yi wa matanku tarbiyya tafiya gun boka, ‘ya'yanku tarbiyya tafiya gun boka, rataye-rataye, ƙulle-ƙulle, ku mutu mushrikai ba ku sani ba. Ga addu'o'i a Ƙur'ani, ga addu'o'i a hadisan manzon Allah, ga magunguna a daji wanda za ka je wani sassaƙe, wani saiwa, wata ciyawa ce, wani ganye ne, wani duk abin da aka san cewa masaninsa ya taɓa gwadawa, ya sha, ya yi maganin wannan abun, in an sha ya halatta, don Allah ya halicce shi ne don bayinsa. Amma a ce maka in ka je ka tafi da daddare, kar ka yadda kowa ya ganka, ka tafi tsirara, ka je ka samu gwanda, sai ka tona sai wadda ta yi arewa. Kar ka buɗe ido sai ka gama tonawa, ka ɓare ɓawon, ka cire na cikin, sai ka taune na bayan, sai ka tufka na cikin. Kar ka buɗe ido, sai ka juyo.
Cikin dare.
In wani ya ganka, ka shiga uku. To yanzu kaga ɓawo ne na itace, amma da ka yi shirka da shi, aka ce sai wadda ta yi arewa, sannan sai tsirara, sannan sai ido a rufe, sannan sai a tufka da hannun hagu. Ka ji ashabu shimali. Duk guru yawanci da hannun hagu ake shifka shi, ake tufka shi. Duk da hannun hagu, wai nan nano. Saboda dama ‘yan jahannama ‘yan hagu ne.
Ai bo nan ma bone.
Ashabul yamini shine wanda ake yi da dama. Ashabu shimali kuma shine na hagu. To duk guru da hagu yawanci ake shifka shi, sai dai wanda bai sani ba ne yake tufka shi kai, ake tufka shi da dama dama. Wani baduku ne muna zaune aka kawo masa wani ɓawo an tufka. Ake a rufa mana nan baduku. Ya ce, "To ya na ga an yi shifkar da hannun dama? Ai ko guru ba a cika tufka shi da hannun dama ba."
Gwani ne.
Sai ya ce, "Subhanallahi rabbil alamin." In ka ji irin yanda ya yi wannan salatin, suna son Allah ba a nuna musu ba. Ya ce, "Wallahi mi yejji. Ka, joni shi kenan no ɗum wannake. Wallahi min ma e nannano, min mi wawana nannano ngon, mi farku. Waddu ngol, shi kenan sai gongol, haa mi witta to makko mi nana no o waɗata." Wai bari ta koma, bai ya koma namiji ne. Bari ya koma yanzu ya ji yanda za a yi, wai an yi da dama. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yin abu da dama shi yake bani sha'awa. Sannan ma mai ruwaya ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam damaitar da abu yana burge shi. Komi nasa dama ne, da dama yake cin abinci, da dama yake Wajen wankansa komi gefen dama zai fara kafin hagu, alwalarsa gefen dama kafin hagu, abincinsa da hannun dama, kwanciyarsa zai fara kwantawa da hannun dama ne kafin in ya gaji ne yake juyawa hagu. Sannan idan zai sai riga sai ya sa hannun dama, in zai sa wando sai ya sa kafar dama, komi takalminsa in zai sa sai ya fara da dama. Shaidan ya ce to ku ku saba wa annabi, in za ku yi naku ku yi da hagu. Sai war ma wai ta arewa ba a son ta kudu, don kudu ai dama ne. Wannan fa a ƙasar Hausa ake yi, kuma malaman ƙasar Hausa suna nan. Kuma yawanci aka fi hallaka mata. Sun zauna ba karatu, dama ba an iya karantar da su, ba sa zuwa wa'azi, ba su sani ba. Shikenan wata ta shigo ta ce wallahi wance yanzu ke har yanzu wannan abu, yaron nan har yanzu yana wannan an ta dari da yanzu wannan ai makarai ne. Ki zo in kai ki gun malami na. Wani ja'irinta ne, boka ne, wai shine malami. Sai a je a tatike ta, ɗan jerenta a riƙa ɗiba kaɗan kaɗan. Ta yi wata bata ci kaza ba, a ce ya kai kaza, a ce ta kai kaza, kuma ta nemi kaza ta kai. Eh, in abu ya girma ma a kai masa taure, in abu ya girma a kai masa mai rago. Kuma ita tana nan ta daɗe bata ci tsire ƙwaya ɗaya ba, tana kai wa kafirin mutum yana cin nama kullum. To mu riƙa kulawa da abokan shawara. Ba kowace ƙawa ce za ki yi ƙawance da ita ba sai in tana da addini. Ba kowace shawara ake karɓa ba sai shawarar mutumin kirki, mutumniyar kirki. Amma wallahi wani kullum shawararsa so yake ka ɓata, ka halaka, ya kai ka gun boka. Kana zuwa gun boka ka rasa sallar kwana 40. Kana yarda da abin da boka ya faɗi, ka zama kafirin Alƙur'ani. Kada kafarta bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk duniya ba mu da kamar Qur'ani. Duk abin da ya dame mu, duba Alƙur'ani, mu je wajen malaman Alƙur'ani mu tambaye su me ya kamata mu yi, ya za mu yi. Don Allah bai ɓoye mana komai ba Alƙur'ani. Fastaqimu ilaihi, ku daidaita ku bi Allah zalla. Akhlisu lahul ibada, ku yi ibadar don Allah. Kada kake yin addini don wasu. Tunda yimɓe amen fu non mbatta kadi ko mbawmi. Hande to a wi'i a waɗata ni, shikenan ɗum waɗata e maɗa. To ɗum waɗata e maɗa bo. To ai ɗo ɗum duniya. En njahay ngi'en ton bo moye mba'adata. Nan ne kace wai dole ka yi, saboda duk mutanenka haka suke ko? In ba ka yi tare da su ba, to ai ba za su yi biki da kai ba. Komi naka za su ƙaurace ma. Gara ka kwammace ka yi mu'amala da mutanenka a duniya, a lahira kuma ku haɗu a wuta ko? Domin a lahira ba su da ikon da za su yi su kare ka daga wani abu. Majority da ake faɗi a lahira baya aiki. Ƙalilan ma yu'minuna, ƙalilan ma tazakkaruna, ƙalilan, kaɗan ne suke tsira. Wallahi ka yi ƙoƙari inda kaɗan ɗin suke ka kasance, inda kaɗan yake ki kasance a gun, su ne na gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya arna sun fi musulmai yawa. To kuma yanzu ne musulmai za su fi arna yawa? Yanzu ma arna sun fi musulmai yawa. In za a ƙirga duniya, a ƙirga kafuran duniya, kar ma a tsallaka katangar can ta Yajuju, kuma suna zuwa su ma. Kuma duk yawancinsu kafirai ne. Yajuju, ku duba yawan. Shi yasa aka ce sai an yi mutum 1000 ba ɗaya 'yan wuta kafin a yi ɗaya ɗan aljanna. To kai kuma ka zo kana cewa duk mutane haka suke, ni sai in ware kaina. Ba aka ware, yanzu in aka je lahira cikin 1000 aka ware ka kai kaɗai aka ce ka tafi aljanna, sai ka ce, "A wallahi ba zan rabu da mutanenmu ba." Ke yanzu a lahira aka je cikin mutum 1000 aka ce to ku duk ku tafi aljanna, ke ke fito, ke kin bi sunna, ke fito tafi aljanna, yake ce a'a ba zan rabu da dangi ba. Eh, sun tafi wuta, su mutum 1000 ba ɗaya an kora su za a wuta. Ita ke kuma ke a ce ke fito, baki shirka ba, ki tafi aljanna. Don Allah akwai wanda za a yi mata wannan gata ta ce a'a, wa'annan fa daga baffanni sai kawunnai sai 'ya'ya sai jikoki sai tattaɓa kunne sai dangi, ba zan rabu da su ba, inda duk suka yi nan nake. Akwai wanda zai faɗi wannan? Eh, la ansaba bainahum yawma idhin, ba fa dangantaka a rannan. Wallahi ba mai kula dangi a rannan, ta kanka kake, kowa nafsi nafsi. To don haka ka yi ta kanka a nan ma, ka yi ƙoƙari ka ga ka hudda kanka cikin waɗanda duk suke kwamacala.
Kar ka kula da hirar da ake yi da kai a nan tana daɗi. Haba, ai noy ngiɗa? Ai bo no ngiɗa mo jooni? Hammo ɗon wala paalotoɗo mo, hanko ma ai hanko foɗani hoore makko a nder lenyol. Wai mbi'a a tokkay goɗɗum ko yimɓe andana. Gashi nan yanzu ba wanda yake kula shi. Shi ya jawo wa kansa ai. Yanzu da ba don haka ba nan da duk shi ne. Yanzu shi yasa ma mu in muna abun mu ko gaya masa ba ma yi. To shi ne me? Bayan Allah ya gaya mun, manzo Allah yana gaya mun ina bi. To don baka gaya mun ba, ina ruwana da kai? Wallahi in na mutu ma kar ka zo ka bar ni. Ruhi na kam ba ya tafi ba? Kana tsammani idan mutum ya mutu ko igiya aka ɗaura aka yi ta yawo da gawar ana ja a ƙasa, in ruhin ya tafi ba shikenan ba? Ruhin ake nema ya samu tsira, ba wai girmamawar ka, karramawar ka shi. Waɗansu da ake taruwa ana karrama gawawwakinsu, kuna tsammani a gun Allah karramammu ne? Gawar tana can an keta ƙasa da ita, an hana ta shiga sama. An ce la yufattahu lahum abwabus sama'i hatta iza yalijal jamalu fi sammil khiyati. Sama ma ba a buɗe wa ransu su shiga. In ko har da za su samu wannan matsayin, to sai in raƙumi zai shiga ta kafar allura. Wai wa'azu ɓe mbaɗata. Min mi haɗi debbo am ai. To kadi hanjum ne ɗume? Wallahi ni hana ta zuwa na yi. Haka kawai a je a ɓata mun ita, ba ka da kirki ne. Kana mata kisan mummuke a ɗaki kar ta jo ta ji gaskiya ko? Shi yasa ka hana ta. Wallahi shi ne. Suna musu kisan mummuke a ɗaki. Kisan mummuke wallahi suke musu. Wai kar su zo su ji su gane gaskiya, gobe ka yi kwaɓa su ce, "Kai, mun ji fa Allah ya ce." To kaga irin rashin kunyan naku kenan. Shi yasa ai barin kuɗin matsala ne wallahi. Wai ta fara gane gaskiya. Allah ya kare mu. Allah ya ce me? Fastaghfiruhu, tunda da kun yi kafin in muku wa'azi ku gane. Shirka dai kowa ya san da a Makka ana yi. Don akwai Lata, akwai Uzza, akwai Manata, akwai Hubalu, akwai guda nawa? 160 da nawa? 160 suna nan zagaye da Ka'aba, gun da ya fi ko ina tsarki. To tun da na zo yanzu Allah ya aiko ni ɗanku wanda kuka sani, kuka san gaskiya ta tun kafin in yi wayo, ba ku taɓa jarraba ta da ha'inci ba, ban taɓa yi muku ƙarya ba, yau ba zan zo in yi wa Allah ba. Ban yi wa mutum ƙarya ba, ba zan yi wa Allah ba. Don haka ku nemi gafara. Shirkar da kuka yi da, Allah zai yafe muku. Shirkar da duk mutum ya yi fa, in ya tuba Allah ya yafe masa. Duk tsafin da kake da, in ka tuba Allah zai yafe maka. Duk wata zalunci da kai tsakaninka da Allah, in dai don zaluntar kanka kai, Allah zai yafe maka. Sai dai abin da ake tsoro, kar ka zalunci ɗan adam, shi kuma sai in shi ya yafe maka. To wannan, tun da da kun yi shirka, to fastaghfiruhu, ku nemi gafarar Allah, ko lisalifi zunubi, saboda zunubanku da kuka yi da. Ku nemi Allah ya yafe muku zunubanku na da. Amma fa ku sani, wallahi in ba ku tuba ba, kun dawo wa Allah, kun dawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun riki tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ce radiyallahu ta'ala anhum, sannan kuka riki Alqur'ani, kuka ɗau sunna ta annabi, hadisan manzon Allah kuka riƙe, kuka koma kuna karatu gun malaman addini, suna ɗora ku akan tauhidi, suna hana ku bin bidi'a, suna ɗora ku akan sunna, to fa wa wailul lil mushrikina. Allah ya ce kalmar azaba, bone, halaka ya tabbata ga masu shirka. Ai dimaru lahum wa halaku. Dirkakewa da halakarwa ya tabbata kansu. Wannan Ibn Kasir ya fassara wailun ne da dimarun wa halak. Domin ba wani halakakke wanda aka dirkake shi kamar wanda za a ce zai dawwama a wuta. To wannan kwari na azaba a jahannama yake, kuma ya tabbata ga mushrikai. Dimarun lahum wa halakun alaihim allazina la yu'tuna zakata. Su ne waɗanda ba sa ba da zakka. Zakka shine tauhidinka baka tsarkake ba. Domin ne da me ake tsarkake tauhidi? Da faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da kuma bin wannan kalma, ba ka faɗi da baki kawai la ilaha illallah kana shirka, Muhammadun Rasulullah kana bidi'a. Wannan isgili kake yi, in ka je za ka ci duka wallahi. In ka faɗi la ilaha illallah, a tabbatar Allah kaɗai kake wa bauta, In ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama bakka bidi'a, sunnarsa kawai kake sha'awa, ita kake karewa, ita kake bi, sai abun da ya fi ƙarfinka. Don haka waɗannan bayin Allah, allazina la yutuna zakata, waɗanda ba sa ba da zakka. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbasin, wato Ali ibn Abi Talha ya samu ruwaya daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara allazina la yutuna zakata, sai ya ce ya'ani allazina la yashhaduna alla ilaha illallah. Su ne wanda ba sa shaida cewa Allah ne kawai abun bauta, sannan kuma ba sa shaida cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine kawai jagora, sai suna bin wasu daban. Wa kaza qala Ikrima, to Ikrima ma da ya zo haka ya fassara kalma. Wa hadha ka qaulihi tabaraka wa ta'ala, yayi daidai da faɗin Allah, qad aflaha almu'minu, qad aflaha man zakkaha ko wa qad khaba man dassaha. Qad haqiqa aflaha, ya rabauta, man zakkaha, duk wanda ya tsarkake rayuwarsa daga shirka, wa qad khaba, kuma wallahi ya taɓe, man dassaha, wanda ya turbaɗe rayuwarsa a cikin shirka da bid'a. Wanda ya kuma ya tsarkake rayuwarsa wajen tauhidi da sunna, to ya dace. Wanda ya turbuɗe rayuwarsa sai shirka sai bid'a, wannan kuma khaba. Wannan wa yake faɗin? Allah ne. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan hujja suke bayarwa akan zakkar da ake nufi a nan, zakatun nafsi, zakkar rai, ka tsarkake zuciyarka, kudurinka, ikhlasinka ya zama don Allah kake kowane aiki. In kana magana ya zama don Allah kake, ba don wata manufa ba. In kana aiki don Allah kake, ba don wata manufa ba. Kudurin da duk za ka yi, ka kulla yi don Allah. Zakatun nafs ke. Kun gane wannan? Don haka ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kazzaba samudu bi dagwaha. Samudawa abin da ya hallaka su kenan, saboda sun karyata annabinsu, suka yi ɗagawa, girman kai, haɗin kai na dangantaka ya janye su daga bin sunnar annabinsu, bin tauhidin ubangijinsu. Sai suka haɗa kai, su ‘yan dangi ne, suka yi takwama calar da suka ga dama, suna wulaƙanta annabinsu, suna wulaƙanta mabiya annabin. Ƙarshe mai Allah ya yi musu? Sai ya hallaka su, sai kuma ya tseratar da wannan annabin, ya tseratar da mabiya wannan annabin. Kuma wannan sunnar haka take har a tashi alkiyama. Duk inda wani malami na sunna ya zo yana wa'azi, ka yi ƙoƙari ka kasance tare da shi. Kar ka bi dangantaka ko dangi ko daɗaɗɗu a duniya, ka riƙa hangen waɗanda suka daɗe ko waɗanda suke da suna ko wanda ake girmama su. Matuƙar ba a kan kitabu wa sunna suke ba, to saurayin da ya zo ko ɗan shekara 17 ne yana kiranka akan kitabu wa sunna, ka bi shi, don shi yake kira akan daɗaɗɗen abu. Tsoffin da kake kallon su ba su girmi Ƙur'ani ba, ba su girmi manzon Allah ba. Ko sun girma? Sun girmi Allah? Allah ne ya halicce su. To ya Allah zai magana ka ce sabon abu ne wannan? Ƙur'ani yake taɗi ka ce sabon abu, a ce sunnar annabi ka ce sabon abu. Waye ne ya isa ya girmi Allah da Ƙur'ani da sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai wannan shine da ɗaɗɗan. Waɗannan ba su san komi ba ne suke ɗora ka akan al'adarsu. Eh, al'adar asalin zaman kabilarsu, kowace kabila tana da al'ada. Yanzu haka a cikin Hausawa akwai camfi na kowane gida. Wani gidan akwai irin camfinsu, abinda suka camfa. Wani gidan kuma su abunsu ba camfi ba ne, ba komi. A kabilar akwai abun da suke girmamawa, a wata kabila kuma wannan abun ba komi ba ne. Yanzu ku duba, in ka je Indiya akwai masu bin maciji, maciji shine abun bautarsu. Sai kaga an yi gunki, an maciji ya yi haka, wai su gunkinsu wanda suke kira idan damuwa ta same su, gunki. Waɗansu kuma ruwa, sai kaga idan abu ya same su sai su koma gindin ruwa, ya ganga. Eh? Wai ruwa, ruwa, wai irin wayannan aljanun cikin ruwa su ne suke roƙo. Wani kuma saniya, ka duba saniya fa. Kuma ga wata can sun ɗaura mata galmar ice suna noma, suna dukanta, kuma sun ce saniya ita ce Allah. Hallau. Kowanne waɗansu kuma wuta, wuta wai za a hura a zo a kewaye ta. Eh, wai ƙona mana bala'i. Duk musibar ta take tunkara wuta, ƙone mana ita. Ka ji fa wuta? Wai wuta su ne asalin majusawa ke. Mu kuma fa?
Allah.
A Hausa me ya camfin Hausawa? Hausawa? Ni dai na san namu na Fulani. Wani gunki ne mai suna Fulaku. Shi ake bi. Sai a ce maka gam Allah gam annabijo ɗal. Hul Allah fa ɗal. Ya ce to mi hauti ma e pulaku ce. Kai, har ɗum yahari non? Har ɗum yahari non? Har ɗum yahari non? Haba wane, haba wane, ai ɗum yaharai non. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce masa don Allah ka bari. Na haɗa ka da girman Allah. Ka tuna girman manzon Allah. Ka yi wa Alƙur'ani. Ce, ɗaga kansa kawai ya ɓata rai. Ya ce to waɗan pulaku, ka yi wa pulaku. Ya ce, ah, haba wane, ai bai kai haka ba. Ai bai kai, har ya kai haka. Kai, amma a motake yam wallahi. Tinaga kawtuɗa e pulaku, wallahi da mi jaɓata. Wai ngam Allah da o jaɓata, ngam annabiijo o jaɓata, ngam deftere Allah o jaɓata, ngam diina Allah o jaɓata, ngam sunna Allah o jaɓata. Amma tunda o wi'i mo pulaaku o jaɓi, shikenan, yahu wala komi, wallahi har abada mi ɗali. Amma gan in ka ce masa don Allah da annabi ce to wala komi, wala komi. To ka jira inda za ku haɗu. Amma in don pulaaku ya barka, to ba zai yadda ya saba wa pulaaku ba, ya haƙura. Wannan shine gunkinmu na Fulani. Sai da muka tuba muka bari. Eh, muka bi Allah. Haka ne. To ku fa Hausa fa?
Su ma suna da nasu.
Eh?
Amma ba su faɗi.
To wallahi ɗal pulaaku tokku Allah. Ɗal Fulfulde na wai wolde nden ba. A tokku sunna. Ko mbaɗata fu waɗ ngam Allah. Ngam non annabiijo wi'i. Ngam non sunna annabiijo jangini. Na ngam non pulaaku tindini ba. Pulaaku kam wani abu ne da wasu dattawa suka tsara shi. Ko ba haka ba ne? Duniyan nan gaba ɗaya an ce mu tafi akan tsarin Allah, littafin Allah, Qur'ani, sunnar manzon Allah. Duk duniyan nan da kuke gani, kowanne ba da irin abun da suka tsara wa kansu nasu gunkin ba. In ka je yanzu, gunkin da ake bi a Nijar ba shi muke bi a Najeriya ba. Tsarin mulkin su, littafin su da suka kirkiro, suka bar Qur'ani, ba constitution ɗin Najeriya ba. Mu kuma namu da aka aje Qur'ani, waɗansu dattawa suka tsara kundin mulki, suka tsara shi, bai yi kama da na Nijar ba. Kuma in ka je Kamaru, nasu daban. In ka je Chadi, nasu daban. In ka je Mali, nasu daban. Senegal, nasu daban. Ka gama ƙasashen Afirka su Ghana su ina ne, kowanne da irin littafin da suka ƙirƙiro suka ture Qur'ani. Haka in ka shiga ƙasashen Larabawa, Turawa, kowace ƙasa. To shin wai Allah ba ɗaya ba ne?
Ɗaya ne.
To an fa bar Allah an bi dottawa ne. Dottawan ƙasanku wai sun fi Allah hankali da tunani kenan? Sun fi annabin Allah tunani da hangen nesa kenan? Shi da Allah ya aje mana Ƙur'ani da hadisai muka watsar, sai muka samu wasu dottawa suka tsara mana, sai muka riƙe muka ji Alƙur'ani a gefe. Kowace ƙasa da nasu dottawan, su suke bi, sun bar Allah. Da shi ake hukunce-hukunce. In ka kuskura ka saɓa wa dokar ƙasa, to wallahi duk inda ka shiga sai an zaƙulo ka. Ko da abin da ka bi ɗin ya dace da Ƙur'ani, ya ce to ai dokar ƙasa ta hana. Gumakan suna nan fa da yawa fa. To fastaqimu, wallahi mu daidaita. Abin da ya wuce kuma mu nemi gafarar Allah. Mu tsarkake niyoyinmu, mu tsarkake ayyukanmu, mu gyara tafiyarmu, mu gyara tsarinmu. Ba ruwan Allah da girmanku, ba ruwan Allah da haɗin kanku. In an je lahira, jahannama ta fi ƙarfinku. Zabaniyawa sun fi ƙarfinku wallahi. Bazabaniye guda ɗaya zai tattara ƙwallon duniyar ya mutsa ta wallahi. Kuma alaiha tis'ata ashar. Allah ka kare mu. Shine sai Allah ya ce,
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
To su waɗannan mushrikai waɗanda ba sa bayar da zakkar rayuwarsu, zakatun nafsi, ba sa tsarkake niyyarsu, ba sa tsarkake aikinsu, ba sa tauhidi, ba sa bin annabin da aka aiko musu. In an je lahira shikenan su kafirai ne. Ana zuwa lahira su kafirai ne, ba maganar addinin musulunci tare da su don sun bar Allah da annabinsa. Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce,
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Waɗanda kawai za su tsira, innal lazina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, Wa amilu salihati, suke yin kyakkyawan aiki. Kullum a makarantar nan in mun zo na sha in tsaya in gaya mana bayani wa amilu salihati. Amalun salihun la yasbitu illa idza wafaqa alkitabu was sunna. Aiki nagari bai tabbata sai in ya dace da abun da Qur'ani ya ce da abun da hadisan manzon Allah suka ce. Duk aiki in aka aikata shi kaga ba daga Qur'ani yake ba, ba daga karantarwar annabi yake ba, bai da hadisi, to wannan aikin ba salihi ba ne. Salihin aiki shine wanda za a samu shari'ar a Qur'ani. Allah ne ya ce ai haka, manzon Allah ne ya ce ai haka, to amalun salihun. Sannan nace muku koda ya dace da Qur'ani, ya dace da sunna, sai in ya ainihin me ya dace da niyyarka don Allah ka yi. Da yawa mutum za ka ga ya zo yana karanta Qur'ani daidai, ga tajawidi, ga murya, ga kushu'i, ga iya zama, ga kankan da kai, in ka gan shi tamkar ɗan sahabbai, amma zuciyarsa ba don Allah yake ba, akwai riya. Shi kenan ka ɓata sha'aninka, ba ka da ladan komi. In an yabe ka yanda kake son, shine ladanka. In kuma an baka wani abu kamar yanda kake kwaɗayi, shine ladanka. In kuma babu fa, ka zama biyu babu. Biyu babu. Cinikin ba ma guje. Wani ya taya masa kayansa jaka 1.5. Sai ce a'a, albarka. Sai wani ya ce nawa aka taya? Jaka 1.5. Ya ce to ka sayar mun biyu babu. Wai jaka nawa kenan? Eh? Jaka biyu, jaka biyu ba nawa? Ba jaka biyu, ba 200 ko? Ba 200. Haka ya fahimta. Kaga wancan jaka 1.5 ya saya. Ko? Naira 200 da nawa? 200 da 100. Eh, 200 da 100. Ya za ku ce 300? 200 da 100. To 200 ɗin shine jaka, rabin kuma shine ɗarin. To sai a haɗa a dawo kan naku 300. Kun gane wannan? To shi kuma ya ce ya saya, wato 200 ba ɗari, wato biyu babu. Eh, biyu babu. Eh, sai ya ce to ya za a yi, an sayar. Ya ce to kai korau shiga da shi. Korau sai ya bi lungu, sai ya shiga da shi. Suna zaune ce ni me yake, me korau yake yi a gida ne har yanzu bai ya ɗauko kuɗi ya kawo. Shuru, ashe wannan inda korau ya bi kororo ne, ba ƙofar gida ba ne. Sai uban korau ya ce bari in bi yaron nan, shi bai san mutane suna da aikin yi ba ne. Shi ma uban korau sai bi wannan kororon. Mai kaya ya jira, ya jira, yana ta tsuka, sai ya yi kudu, sai ya dawo baya, ya yi arewa, yana ta tsuka. Wani ya same shi, ya aka yi ne? Ya ce wallahi wani bawan Allah ne nan ya zo na yi, muka yi ciniki, na sayar masa biyu babu, ya shiga gida har yanzu wallahi. Don Allah ya samu wani ya kira mun shi, ya ce ah, to ai ya biya ka. Shi ma ba magujin ne. Ya ce nawa ya saya? Ce biyu babu. Ya ce to ai ba kaya ba kuɗi ake nufi, duka ba biyu. Yanzu kai an biya ka ai biyu babu. Duk mutumin da zai yi ibada dukkanta in ba daga kitabu wa sunna ba, ya yi biyu babu. A duniya ba ka more ba, ka ce addini kake, a lahira kuma ba lada. Ɗiɗi wala ko goti. Allah ya kare mu. Don haka wato aiki salihi shine wanda ya dace da karantarwar Allah, sannan ya dace da niyya kyakkyawa. Shine waɗanda suka yi imani, suka yi kyakkyawan aiki, wa amilu salihati kenan, suka yi kyakkyawan aiki, to lahum ajrun, suna da wani irin lada na musamman, gairu mamnuni, wanda ba a katse shi. Ku dubi abin da Ibnu Kathir ya ce, abin da Mujahid ya ce, ya ce wato gairu maqtu'in wala majbubi, gairu maqtu'in wala majbubi, ba a katse shi, ba a yanke shi, ladan tafiya kawai, makisi na fihi abada, suna cikin alkhairi har abada. Wallahi in ka samu aljanna ka hai, ni'ima ta har abada ce. Baka tunanin karayar jari, baka tunanin gidan nan zai rushe sai na ƙara gini, baka tunanin a'a yanzu wannan mulkin tenuwa kuke ce masa gome, Me kuke ce masa? Eh, tenuwansa zai kare yanzu, shikenan zai sauka. Ɗan iskan nan ina jin tsoron ƙila shi zai hau kujeran nan. To a gidan aljanna ba mai hawa kujerarka. Alal ara'iki yanzuruna ta'rifu fi wujuhihim nadaratan na'im yusqawna min kitabi min rahiqin makhtum khitamuhu misk, khitamuhu miskun. Khatmu ɗin da aka rufe wannan abun sha na aljanna miski ne. Yanzu giyan gidan duniya ya in aka buɗe kwalbar ba ta wani ƙara ko? To wannan iskar da me take fitowa? Wari. Shi ma he ya ɗan kau da kai, kuma he ya sha, in ya sha kuma he ya ɓata rai, kuma an jima ya tafi fitsari ya yi a tsaye. To wannan miskun ne, ana budewa kawai ya ji ƙanshi. Don Allah wannan bai fi ba? Su Allah ya taimake mu. Ko lokaci ya yi? To mun zo kan aya? To shi kenan. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya sa mu cikin wannan ni'imar da ba a yanke ta. Wallahi yan uwa musulmi, kada ka rena Alqur'ani, kada ka rena sunna. Ka tsaya ka riƙe Alqur'ani da sunna, su ne suka fi komi. Ka riƙe Allah, ka riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gama da komi, ka gama da kowa. Wallahi ka tsaya kuma ka riƙa addu'a, ki tsaya ki riƙa addu'a cikin dare, cikin yini. Komi ya dame ki, ki roki Allah. Komi ya dame ka, ka roki Allah. Kuma an yadda da neman magani, maganin da ya halatta, wanda za a sha ko wanda za a shafa ko abin da ya kama da haka, wannan ya halatta, amma banda bokanci, banda tsafi, banda tsibbu, wannan haramun. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ya halatta a sa ringtone a waya na yin kira'an Alƙur'ani?
To malamai musamman ma ƙasar Saudiya sun daɗe da soke wannan. Mutum yana cikin ko'ina ma kawai ƙur'ani ya karanta masa ƙur'ani, sai ka ji ƙur'ani na tashi, suka ce wannan wasa da ƙur'ani ne. Kar ka maida abun da zai sanarwarka ayar ƙur'ani ko wata gaba ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana zama wasa da Alƙur'ani. A ko ina kawai zai riƙa tashi. Sun yi ittifaki su kan wannan a daina, domin duk abun da ya zo daga baya to su sukan yi kiyasi ne. Kun gane wannan? To sai ka samu wasu kalmomi ko irin su sallama ko abin da ya kama da, akwai ai irin kalmomi da ake yi na Larabci ko wanda za ka ji sautinsu ya fita. To ko menene fa in yayi ƙara fa kawai ka ji shikenan, ka san wayarka ne aka. To amma aka ce a daina wasa da ayoyin Alkur'ani. Eh, amma wasu kalmomi ko na wani mutum ya yi wata magana mai ratsa jiki, sai ka ɗauki gun sai ka sa, ko ya yi wani irin kalami mai hikima sai ka sa hikimar, ko kuma wani ƙara wanda in a ƙaran ya tashi za ka ji sai ka ɗauka, suka ce shi ya fi musu sukan. Eh, wannan fahimtar su kenan. Kuma idan da za ka bi diddigin fahimtar tasu za su baka hujjoji, don su ba sa yin abu sai sun taki hujja. Eh, don haka mu daina wasa da Ƙur'ani. Na'am.
Tambaya na gaba suka ce yarinya ne ta fara fidda wasu abubuwa da ya kamata a gane ta balaga amma bata fara al'ada ba. Shin za ta iya shan watan Ramadana ko za ta cika?
Ba za ta sha ba in dai har tana da lafiya. Matuƙar gashin hamata ya fita, gashin mara ya fita, kun gane, ko kuma ga nono ya fito mata, to ta balaga, ko da bata ga al'ada ba. Domin akwai waɗanda ma za su yi ta zama al'adar sai an daɗe kafin su gani. Don haka in dai ga nono ya ƙulla, ga gashi a hamatarta, an ga gashi a mararta, kawai za ta yi azumi, za ta yi sallah, wajibi ne. Yanzu tana da fayil ɗin da aka buɗe mata nata na musamman. Yanda aka buɗe wa mahaifiyarta fayil sanda ta balaga, to ita ma yanzu an buɗe mata. Yanda aka buɗe wa mahaifinta fayil, to yanzu ita ma an buɗe mata. Komi ta aikata yanzu za a rubuta, in khairan in sharran. Yau.
Wanda suka ce ya halatta a yi rubutun sha don magani?
Da yawa malamai waɗansu sun halatta, waɗansu kuma suka ce a karanta ayar a roƙi Allah. Wannan ba abu ne da ake mishkila a kansa har a sa mutum ya zama mushiriki ba don ya rubuta Alkur'ani ya sha, domin akwai magabata da suka yi amfani da wannan. Amma mafiya rinjaye sun duba Annabi ya taɓa yi, bai yi ba.
Sabon manzon Allah mafiya yawansu ya suke yi? Aya suke karantawa sai su roƙi Allah. Menene hikima a nan? Hikimar da ta sa suka ce yin addu'a da ayar ya fi shanta. Eh, shi in abu magani sha ka yi, to shi kenan yanzu za ka jira ya yi maka magani. Eh, to alhamdulillah ka samu fa'ida. To idan bai yi maganin ba fa, ba wani lada kuma da zai biyo baya. Amma in karanta ta kai ba, duk harafi lada 10, duk harafi lada 10. Sannan addu'a, an yi alkawarin addu'ar mumini ba ta faɗuwa ƙasa banza. Duk inda ka roƙi Allah, ko dai a biya ma buƙata a take kaga abin da kake so, ko kuma a kawar maka da wani bala'i wanda kai baka san da shi ba ma ya tinkaro ka, sai Allah ya kawar da wannan ƙaddarar, sai ta zo ma da.